Da ƙarshe dai an yi nasarar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin 'yan gwagwarmaya da kuma waɗanda suke yakan nasu a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda yanzu dai an tabbatar da matakin tsagaita wutan, wanda zai bayar da damar musayar fursunoni tsawon sati 3, wanda ake sa ran da wannan tsagaita wuta zai zama na dindindin. Ana kai ganin tsagaita wutan ya samu ne dalilin hasarar da Amurka take ta yi da ita ƙasar ta Isra'ila dangane da wannan yaƙi da suke ta yi da 'yan gwagwarmaya, wanda hakan ya jawo masa hasara mai yawan gaske na dukiyoyi masu yawa, wanda har yanzu dai kuma ba su gama murƙushe waɗanda suke tsammanin za su murƙushe ba cikin 'yan gwagwarmaya. Wasu kuma na tunanin cewa jarabawar da Amurka ta faɗa ne na hasarar dukiyoyi da kuɗaɗe wanda ya kamata ta mai da hankali kan talakawan ƙasar nata, yasa dole ta aminta da tsagaita wutan. Sakamakon hasara ta tafka sakamakon gobaran da ya mamaye yankin na Amurka, wanda kuɗaɗen da ya kamata ta ringa bayarwa ana ci gaba da wannan yaƙin, duniya za ta yi mata ca kan ta yi amfani da wannan kuɗaɗen domin ganin ta amfani talakawanta da kuma mai musu gurbin abubuwan da suka rasa a cikin gobara da suka samu na daji a wannan 'yan kwanakan, wanda zuwa yanzu dai yanzu ba a cimma nasarar kashe wannan gobara ba. Wannan yasa dalilin yasa Amurka dole ta buƙaci a tsagaita wannan wuta domin a kar a samu bakin magana a kanta ko kuma tunanin ta fifita wata ƙasa akan ƙasar tata da kuma buƙatunta. Wasu kuma suna ganin cewa kamar tsoro ne ta ji bisa hukumar da Ubangiji ke kama azzalumai da shi, da ke ganin kamar lokacin ne wanda ya kamata su tsagaita wutan, in ba haka ba abin da ake tsammani ko ake musu kira a kai na wato girban abin da suka shuka na kashe bayan Allah da basu ji basu gani ba, wanda suke ganin kamar alamu na nuna cewa Allah ya fushi da su ne sakamakon abubuwan da suke aikatawa, wanda yasa ake ganin Amurka ta fara saduda domin ganin ta wajabtawa ƙasar ta Isra'ila wato ainihin risinawa don tsagaita wuta tsakanin su da 'yan gwagwarmaya. To wannan dai za mu iya ɗaukan dukkanin ɓangarorin guda biyu don tabbatar da cewa akwai ƙamshin gaskiya a cikinsa. In ba haka ba, bisa ƙa'idojin da aka saka tsakanin 'yan gwagwarmaya da kuma ƙasar ta Amurka wajen wannan tsagaita wutan, ya tabbatar da cewa su ne suka rusuna ba wa 'yan gwagwarmaya ba, domin yana da wahala in ba don matsi da suka samu kansu a ciki ba su wato ainihin iya wato ainihin karɓar irin wannan buƙatu na 'yan gwagwarmayan Falasɗina har ma a cimma yarjejeniyan tsagaita wuta a daidai wannan lokaci. Mutane dai da dama a cikin yankin na Gaza suna ta murna da jin daɗi sakamakon karɓan wannan tayi da aka yi na tsagaita wuta, bisa kuma sako wasu fursunoni da yake hannun 'yan gwagwarmaya da kuma Falasɗinawa da suke hannun wato ainihin hukumar ta Isra'ila, wanda aka kulle su a cikin wato ainihin kurkukun su tsawon lokaci. Daga cikin dai yarjejeniyar da muka samu na labari shine daga ciki ka'idojin da aka saka shine akwai ficewan sojojin na Isra'ila daga wato ainihin yankin Gaza baki ɗaya da kuma iyakokinta, da kuma buɗe iyakar Rafa da ficewar sojojin Isra'ilan gaba ɗaya, da kuma tura marasa lafiya zuwa waje domin samun magani, da kuma shigo da motoci 600 na agaji kowace rana bisa tsarin jin kai da ƙasar Qatar take kula da shi, da kuma shigo da tantuna 200,000 da gidaje masu yawo 60,000 don ba da mafaka cikin gaggawa, da kuma musayar fursunoni da sakin fursunoni wajen akalla 1,000 daga Gaza da ɗaruruwan fursunoni masu wato ainihin hukunci mai tsauri da aka tsare su a kurkukun Isra'ila, da kuma wato ainihin sakin mata da yara wanda suke ƙasa da shekaru 19 wanda suke tsare a gidajen kurkukun na Isra'ila, da kuma ficewa daga wato hanyar Netzarim da sansanin Philadelphia a Gaza, da kuma komawar dukkan 'yan gudun hijira zuwa gidajensu, da tabbatar da 'yancin zirga-zirga a Gazan, da kuma hana jiragen sama tashi a saman Gaza na tsawon sa'o'i 8 zuwa 10 a kowace rana, da kuma wato ainihin gyaran dukkan asibitoci da shigo da asibitocin wucin gadi da kuma ƙungiyoyin likitoci zuwa Gaza. Dukkan wannan yana daga cikin matakin zango na farko wanda zai ɗauki makonni 6 a madadin bayar da fursunonin Yahudu guda 33 tsakanin waɗannan wato ainihin gwagwarmaya. To wannan dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka cimma wato ainihin yarjejeniya aka yi domin ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙe-yaƙe da ake a wato ainihin Zirin na Gaza. Muna fata Allah ya taimaka ya sa kuma wannan abu ya zama alkhairi ga 'yan uwa musulmi da suke wannan yanki.
Yanzu na ga wata irin bala'in gobara da take ta yawo a Amerika. Wato shi ɗan adam wani lokaci na taɓa faɗa shekaru tun lokacin Bush muna karatu, wani ya rubuto akan cewa a yi mishi a yi addu'a irin zaluncin da suke wa mutane. Na ce to ba addu'a ce laifi ba, amma ina son in gaya maka cewa duk abin da ranka take kulle da shi na mugunta ko da kake jin su fada cikin wani hali, Ubangiji tanadin da ya akan kafiri, kai zuciyarka bata isa ce wannan tanadin ba. Ban sani ba ko kun gane maganar. Yanzu in kana jin haushin mutum shine iyakacin kai burin ya mutu ko kuma kai burin ya tozarta, wannan fa shine iya abin da zaka iya. Amma tanadin da Allah ya yi ba wanda zai iya suranta shi in ba shi Allah ba. Yanzu wannan wutar da ƙarfi da tanade-tanade da jirage da duk abin da ka sani, wutar ta ƙi mutuwa. Kuma shi Allah in ya tashi yin abinsa da sababi yake, ba haka kawai ba ne. Komai kaga ya faru a duniya da sababi. Malaman tauhidi cewa suke idza arada Allahu shay'an tahayya as-sabab. Idan Allah yana son ya farar da wani abu, to yana tanadar sanadi, sababi. Wannan abun ya fi ƙarfin tunanin, ya fi ƙarfin technology da ake da shi, ya wuce wannan. Duk yadda kake tsammanin abun ya wuce yadda kake tsammaninsa, saboda daga Allah ne. Kuma gurin da ake yin wannan abu, ni ban je ba, amma dai daga labarbarun da ake faɗa, ya fi ko'ina taɓalɓalcewa da tsiya da iskanci a ƙasar Amurka ba. Wannan abin ya fi. Kai labari ma cewa ake sun yi maganganu na cewa ba su san da Allah ba. Da kwana biyu wannan abin ya zo same su. Magana suke yi cewa wannan gurin ba ruwansa da Allah, saboda Allah bai da komai a gurin. Sun ƙirga waɗanda suke da gidaje da komai a gurin, amma suka ce ina gidan da Allah yake da shi, bai da komai a gurin, don haka ba sa ma buƙatarsa. To idan wannan labarin haka yake da gaske, bayan kwana biyu wannan abin ya faru, to yanzu me kenan yake faruwa? Yanzu kuma dawa za a ce wayo Allah? Ko ayyaya? Kai kafiri, ka kiyayi Allah wallahi. Mutum ya cika cikinsa da kashi, da ruwan da ya sha na Allah, da abincin da ya ci na Ubangiji, da tasarrufin da ake a cikin jikinsa, ya fito ya shafe Allah a doron ƙasa ya ce babu shi. Ai an tsokale shi. Ya faɗa da ya zo magana da Fir'auna. Fir'auna haka ya masa. Wallahi Fir'auna ƙarara ya fito ya ce ba Allah. Ana rabbukumul a'la. Ce ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Wa hadhihi al-anharu, ya nuna ƙorama, ya nuna teku, ya ce tajri min tahti, ƙarƙashi na take gudana, kuma ƙarya yake. Ya san teku ba shi yake gudanar da ita ba, wallahi ya sani. Amma ya fito ya gaya musu haka. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ya ce wannan ƙoramar, wannan kogin a ƙarƙashin iko na yake tafiya. Fir'auna. Allah ya ce falamma asafuna, kaji ko? Lokacin da suka fusata mu, suka kai mu bango, inji Allah, suka ƙure mu, suka kai iyakar ci mana fiska, in taqamna minhum, sai muka yi ramuwar gayya. Ramuwar gayya muka yi. Yanzu ina masu cewa Allah bai da komai a gurin, su ɗauke wutar tunda ba gurin Allah ba ne, su ɗauke ta.
Ka kiyayi Allah ko a nan kake, wallahi ina gaya ma, ka kiyayi Allah. Bar ganin kana sako kana da lafiya, bar ganin kana sako kana samun kuɗi, bar ganin kana sako kana mulki, bar ganin kana sako kana yin duk abin da ka ga dama. Na rantse da Allah, shi Allah lokaci.